الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى خاتم ما سبق ناصر الحق بالحق وعلى هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ɗan uwana masoya Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, musamman babanmu mai girma liman, muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi kuma Allah ya ƙara masa lafiya. Ga kuma ɗan uwana wanda ya ajiye lasifika yanzu yanzun nan, muna fatan shi ma Allah ya ƙara masa lafiya, da kuma sauran almajirai 'yan uwana da zakirai duk ina sallama mutanen wannan gari, garin Kankiya cikin jihar Katsina, ina mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, wato idan muka duba taruwanmu a nan wajen kaɗai, wato ba ƙaramin alkhairi ba ne. Domin idan muka duba ba abin da ya tara mu a nan wajen, wato abu ɗaya ne ya tara mu a nan wajen, shine mun taru saboda Sayyidina Rasulullahi. Mun taru don mu ambaci manzon Allah. Mun taru don mu nuna godiya ga Ubangiji, mu bayyanar da godiyanmu cewa irin wannan lokacin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya karrama mu da babban ni'ima, ni'imar da babu irinta, shine bayyana Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka mun taru a wajen nan don mi zancen annabi. Daman shi maulidi a'a a yi zancen annabi, a faɗi asaru na manzon Allah, ko ku a'a a faɗi masoya annabi, ko kuwa a karanta alƙur'ani shine babban ma, ko kuwa a karanta ƙasidun manzon Allah, musamman irin wanda magabata suka yi, wanda za mu ga irin tsarin da ake a Kaulaha kenan, a zo a yi ta karanta alburda, a karanta tahani'a da sauran yabo na shugaba sallallahu alaihi wasallama. To don haka ɗan uwa, wato sha'anin shugaba sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda yake mai girma da gaske. Kowa ya yi tunani a kan kansa, ba wai ka zo duniya don wasa ba ne. Dukkaninmu nan ga mu a nan filin nan, ba ka zo duniya don wasa ba ne. Allah bai kawo ka duniya don wasa ba. Shi sa cikin sunnar Allah, wato tun farkon halitta, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya dinga aiko annabawa, ya dinga aiko annabawa, har kuma ya zo ya rufe ƙofar nubuwa da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To duk kuma Ubangiji yana aiko annabawa ne gurin wato bayinsa. To ya tsaya kowa ya tsaya ya san cewa me ya zo yi duniya. Ba ka zo wasa ba ne. Don kar wannan filin ya tashi ya za kuma kai kuma ka tashi baka ci riba ba. Kamar kasuwa ce, ka je kasuwa an ci kasuwa an ci kasuwa, ga magariba ta yi, ga ruwa ya zo, hadari ya haɗo, gashi kuma ba a samu ciniki ba. Ai ka san za a shiga damuwa ko? Ga gida can kuma ana jiran ka je ka kai abin da za a ɗan jefa baki. To ita duniya fa an zo ne fa, so ake ka san me ya zo da me ya kawo ka duniya. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya aiko mana manzan Allah. Sayyidina Rasulullahi ya zo mana da Alƙur'ani.
Ya kirawo al'umma, ya kirawo duniya da niyyar wato farko zuwa ga imani da Allah da manzon Allah. Shi sa tashin farko abin da ake ta mai ahadari na cewa awwal ma yajibu alal mukallafi tasyihu imani. Tashin farko abin da ake buƙata gare ka, wato farko kai imani da Allah da manzon Allah. Wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aiko mana sayyidina Rasulullahi, wato Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya aiko mana shi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya aiko mana da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wato Ubangiji saboda yana so halitta ta jawo zuwa gare shi, halitta ta koma zuwa ga Allah. Amma ta ina za su koma zuwa ga Allah? Ta hanyar annabi. Shi sa Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai yi wa manzon Allah komai don kar ka dubi wani, don duk abin da za ka nema akwai shi a wajen annabi.
Wannan wace iri mata ce wannan?
Ubangiji tabaraka wa ta'ala wato sai wa manzon Allah komai, ya cika annabi fiye da komai, fiye da kowa. A tashin farko Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alqur'ani, wanda alqur'anin nan ya bayanin komai, duk abin da zaka buƙata a rayuwarka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya mana shi a cikin alqur'ani. Shi yasa kana kaucewa alqur'ani sai ka fada kuma wani abu, sai a fada kuma halaka. Shi yasa a tashin farko Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai sanya mana wasu haƙoƙi na annabi, wanda manzala shi ya zo mana da addini, shi ya zo mana wato ya zo mana da alƙur'ani. Ubangiji sai ya ɗora mana wasu haƙoƙi tashin farko wanda dole ne kowa ya riƙe su. Haƙƙi ne na manzon Allah da Ubangiji ya ɗora kowa. Farko kan imani da annabi, kai imani da manzon Allah, ya zama ka gazgata shi cikin dukkanin abin da ya zo da shi. Abin nan ya yi ma, bai yi ma ba, ya dace da ra'ayinka, bai dace da ra'ayinka ba, a'a, abin da manzon Allah ya zo kawai ka yadda kuma ka cike shi, ka miƙa wuya zuwa gare shi. Shi yasa a cikin Alƙur'ani Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa Bismillahir rahmanir rahim, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim fi ma qadaita wa yusallimu taslima. Ubangiji sai da yi rantsuwa tukunna, yayi rantsuwa ya ce wallahi la yu'minuna, ba za su taɓa yin imani ba har sai sun ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hukunci cikin duk abin da manzon Allah ya zartar, sun miƙa masa komai. Sai Allah ya ce kuma wai sallimu taslima, su miƙa wuya, su miƙa wuya, miƙa wuya zuwa gare shi. To tashin farko komai za ka yi to sai ka miƙa, sai ka sallama wa manzon Allah cikin duk abin da annabi ya zo da shi, sai ka sallama tukunna. In aka ce ga manzon Allah ya zo da abu, to kuma fa shi kenan, wannan shine daidai, wannan shine daidai. Shi sa dan ka san wato shugabanninmu babu wanda ya kai su ruku da shari'a, babu wanda ya fi su ruku da addini. Maulana Shehu Tijjani sai yake cewa idza sami'u anni shay'an, idan kuka ji wani abu daga wajena, ya ce to fazinuhu bi mizani shar'i, Ku auna shi da ma'auni na shari'a. Amma fa auna abu da ma'auni na shari'a fa ba fa aikin ka ba ne, ba aiki na ba ne. A ai magana gaskiya, ni ban sani ba, kai ma iri na. Aiki ne na malamai, wanda ya amsa sunan malami. To ku auna abin nan da mizani na shari'a. Idan ya dace, Shehu Tijjani ya ce ku riƙe. Idan bai dace ko ga ya saba wa shari'a, to ku ajiye shi. Wannan fasancin Shehu Tijjani ne, ya ce duk abin da na faɗa yana kaucewa shari'ar Annabi, ya ce to ku ajiye shi. In ji Shehu Tijjani. Dan a nuna ma cewa dai wato sallama wa manzon Allah da imani da shi shine farko abin da ake buƙata gare ka. Saboda wato tare kuma da biyayya gare shi, ka yi biyayya gare shi, ka bi, ka bi, ka bi, saboda binsa shine bin Allah, binsa bin Allah ne. Gashi abduhu, gashi bawan Allah ne. Shi yasa cikin Alqur'ani sai ka tana cewa wa'adi wallaha wa'adi rasula, ka ba Allah, ka ba annabi. Wani wajen ma kuma sai yake cewa man yudi'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya ba annabi to ya ba Allah. Shi yasa cikin Ali Imran zaka ji Ubangiji yana ce mana bismillahir rahmanir rahim, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. In kun kasance kuna son Allah, Allah ya ce to fattabi'uni, manzon Allah za ku bi. Sai an ba annabi tukunna. In ka ba annabi, ka ba annabi a cikin duk abin da ya zo da shi, to shi kenan. To nan ne ka ba Allah, nan ne kuma ka bi kan tafarki wanda yake miƙaƙƙen tafarki, tafarki wanda yake da wanda ya dace. Shi yasa zaka ji Maulanmu Shehu Ibrahim sai ka ji yana cewa wasana ilahi nafsiyar dahara la'ura amiri ila ma laysa fi shar'i ja'iza. Yace Allah ya tsare ni matuƙar zamani na ba za ka taɓa gani na na saba wa shari'a annabi ba. Wani wajen zai gaji Shehu Ibrahim yana cewa idza sara khairun nasu surtu wara abu wa in halla yawmun fal masiru ba'idu. Yace duk inda manzon Allah ya ni nan nake, duk inda annabi ya to bin annabi nake. Saboda ƴan uwa, idan baka ba annabi ba, baka riƙe lamarin annabi ba, baka ci lamarin manzon Allah ba, baka ba annabi, baka karɓi abin da manzon Allah ya zo da shi ba, ka san Allah wallahi sai kai hasara, wallahi sai ka ji kunya, wallahi sai ka tabi. Shi yasa wani wajen zaka ji Maulan mu Shebra yana cewa sabili salamin fittiba'i Muhammadin, tafarki na tsira, in ji Shehu, tafarki na tsira ya ce yana cikin bin annabi. Tafarki na tsira yana cikin bin annabi, in ji Maulanmu Shehu Ibrahim. Sabili salamin fittiba'i Muhammadin, haka Shehu Maulanmu Shehu Ibrahim ya faɗa. Tsira dai, tafarkin da za ka tsira, tafarkin da zan tsira, tafarkin da za ki tsira, tafarkin da kowa zai tsira shine cikin bin annabi. Kana kaucewa to ina an faɗi, an halaka. Ko me kake takama da shi kuwa? Ka san shi Allah kawai ka ba annabi. Tun da ya zo da manzon Allah, in kuna so ku daidaita da Allah, ku shirya da Allah, ka zama na Allah su to ka ba annabi. Ka ba annabi. Shi yasa za ga a cikin hadisi za ga manzo Allah yana cewa da kansa bana ba'ani faqara ba Allah. Hadisin Ibnu Majah, hadisi ingantacce, wanda ya bi ni shi wanda ya bi ni ya ba Allah. Ka san ku ba a kaucewa Allah, to wajen annabi za a zo. Shi sa yan uwa mu ci lamarin annabi, mu riƙe lamarin manzon Allah, mu imani da manzon Allah, mu gaskata shi a cikin zuciyarmu. Ba kakkai tasdiƙin da zai zamo ga imanin amma kuma gabanka kuma suna ƙaryata ka. Akwai wani irin imani ne wannan? A zuciyarka kana imani, Kana da awar soyayyar manzon Allah, amma kuma gabanka a ga suna saba wa shugaba, wannan da magana. Kana da awar soyayyar manzon Allah, a gaba ka damu da sallah ba, kana watsi da sallah, wannan soyayyar ka da magana. Sallah ta annabi ce, sallah ta manzon Allah ce. Manzon Allah ya zo da sallah, kai kuma sai a gaba ruwanka da sallah. Mewa kana cewa ko sallar hijabi ce, ko kuma kana ganin babu ko ba za ka yi ba. A'a, wallahi wa duka za ka ci in ka je kiyama. Kuma Shehu Ibrahim ba ruwansa da kan kaucewa annabi, dan ya faɗa yana cewa ayana su hallul hazala waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahar jadda bara'i. Yace ku mutane ku rabu da dukkanin wani hayaniya da wani wasa, duk ku rabu da shi, waqfu Muhammadan, ku tsaya wa annabi, ku tsaya wa annabi. Idan ba ku tsaya wa manzon Allah ba, to ni fa gaske nake gurin rabuwa da ku, zan rabu da ku. A wani wajen ma kuma cewa yake cewa tujannibu lahawan sun mata hawa Muhammadan, ka nisanci wasa tukunna. Hadarin manzon Allah babu wasa. In an zo ana zancen annabi, in ana lamarin manzon Allah ba a wasa. Tujannibu lahawan, ka nisanci wasa, sun mata hawa Muhammadan, sannan ka so annabi kawai. Abin fa ba fa da gaske, abin fa da gaske ake yin sa. Lamarin fa annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne fa mai ƙarfi, kana kaucewa sai jahannama. To dole ne kowa nan wajen shi maulidi ba wai mun taru mu zo maulidi shikenan a maganganu shikenan kowa watsi, a mu tsaya mu san me ya tara mu, mu riƙe lamarin annabi, mu riƙe lamarin annabi. Sannan abu na gaba kuma daga cikin haƙƙin da yake kanmu shine soyayyar manzon Allah, soyayyar annabi. Sai ka so manzon Allah da gaske. Wannan kullum ina faɗa, ita soyayyar manzon Allah akan komai wajiba ce, wajibin ne akan kowa da kowa. Sai ya so kamar yadda sauran wajibatu suke a kanka, to ita ma soyayyar manzon Allah wajiba ce, sai ka so manzon Allah fiye da komai, fiye da kowa. Sannan za ka zamo mumini na haƙiƙa. Sai ka fifita manzon Allah da babanka, kamar yadda ya faɗa a cikin Alƙur'ani, kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri. To sai ka fifita manzon Allah akan babanka. Duk lokacin da ka ji ka fi tuna babanka, ka fi begen babanka akan janabi na sayyidina Rasulullahi, matsanan imaninka da saura. Ka san shi uba kana son sa ne wani irin so na kaddarawa na takadiri. To so ake in ka halarto manzon Allah ka ji ka manta da uba. Uba tabbas abin girmamawa ne, shari'a ta ce a girmama uba, amma haƙƙin manzon Allah ya fi na uba. Haƙƙin manzon Allah ya fi na uba, ya fi na uwa, haƙƙin annabi. Da yawa za ka ji ko a haƙi, ka san su iyaye, in dai baka bi iyaye ba, ka saba wa babanka da babanka, tun a wannan filin na duniya za ka ga jaza'i. In dai ka saba wa babanka, ka saba wa babanka, tun a filin duniyan nan za ka ga jaza'i, ba za ku daidaita da Allah ba. To haƙƙin manzon Allah fa ya fi na iyaye, ya kuma ka saba annabi, wannan kuma ya kake tun za'i. Wannan da in ka kauce wa manzon Allah to kamar kana fito na fito da Allah ne. Allah ya turo manzon Allah, yau manzon Allah komai ya yi mai kyau, kyan da dole ka san ba mai kyau irinsa. Ya yi ma kamala, kamala da babu irin tasa. Ya yi ma girma, ya yi ma ƙasaita, komai ya yi masa don ka jawo zuwa gare shi, kai kuma sai ka kauce. To ka san ba za ku daidaita da Allah ba.
Don haka haƙƙin manzon Allah ya fi na iyaye, ya fi na uba, ya fi na uwa. To sai ka fifita manzon Allah akan babanka da babanka, kamar yadda sahabbai suka yi. Sahabbai da yawan su ga sunan ya tabbata wato akan shugaba sallallahu alaihi wasallam sun rabu da iyayensu, yadda muhajirun suka yi, suka tafi suka rabu da iyayensu suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu ma suka kashe iyayen nasu, ya tabbata a cikin sahabbai akan kare annabi. Sannan sai ka fifita manzon Allah akan dukiya, dukiyar da Allah ya baka. A taƙaice dai akan komai sai haƙƙi ne akan ka na dolan dole sai ka fifita soyayyar manzon Allah akan komai. Wannan haƙƙi ne da Allah ya dora ma. La yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'ina. Sannan yan uwa, haƙƙi na gaba da yake kan kowa da kowa shine salatin annabi, salati ga manzon Allah, gaisuwa ga annabi. Shi yasa Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya umarce mu da salati da gaisuwa ga manzon Allah, sai dai bayanin cewa fa shi ma fa yana yi wa annabi salati. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ubangiji sai ne mu ma mu yi wa annabi salati. To wannan umarnin yana kan kowa. Shi yasa alhamdulillah mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya sai muka gode, sai mu ce Maulana Shehu Tijjani da ba dan shi ba da ba mu zama masu yi wa annabi salati ba. Yanzu albarkar Shehu Tijjani, duk ɗan Tijjaniya yau da safe ya yi istighfari, ya yi salatin annabi, ya la ilaha illallah. Duk ɗan Tijjaniya ya yi istighfari, ya yi salati, ya hailala da yamma. Duk ɗan Tijjaniya almajirin Shehu Tijjani da ya yi wazifa, ya yi istighfari, ya yi salati, ya yi gaisuwa ga manzon Allah. Kaga albarkar Shehu Tijjani wannan umarnin ba za ka taɓa rabuwa da shi ba. Wanda ku baya ba almajirin Shehu Tijjani ba, duk ruƙonka da salati wata ranka ka iya mantawa. Shi yasa nake kiran ƴan uwa wato mu kula da ɗariƙar Tijjaniya. Ma'ana mu riƙe ta yadda take, yadda irin abin da yake cikin ta ɗin mu riƙe shi hannu bibbiyu, duk alkhairi za ta kai ka. Na farko dai za ka zama zakiru, za ka zama cikin azzakirin Allah kasira wa zakirati. Sannan kuma za ka zama cikin wanda Ubangiji daman shi salati ga manzon Allah muminai aka kirawo. In ka ganka cikin salati kana ta yi wa annabi salati, daman kai mai imani ne. In ka ga ba ka yi wa annabi salati, to daman kai ba mai imani ba ne. Da saboda haka salati ga manzon Allah haƙƙi ne a kanka. Ubangiji ya ɗora ma kai ta yi wa manzon Allah salati, kai kuma kai ta masa gaisuwa. Shi yasa a cikin hadisin Imamun Nasa'i, hadisin Abu Talha, yake cewa wata rana shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fito, ya ce sai muka ga farin ciki a fuskarsa, yana ta farin ciki. Sai sahabbai suka tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya ce Jibrilu ne ya zo mu. Da ya zo sai yake cewa Ubangiji yana cewa amma yurdika, yanzu ba zai yadda da kai ba, Allah yusalli alayka ahadun, a ce duk wanda ya ma salati ƙwaya ɗaya, duk mutumin da ya ma salati ƙwaya ɗaya, Allah na cewa illa sallaitu alaihi ashara, ni ma zan masa ƙwaya 10. Kuma Ubangiji ya ce duk wanda ya min gaisuwa to ni ma in ji Ubangiji zan gaishe shi. Manzon Allah ya kasaita. Idan kai masa salati ɗaya, Allah ya ma 10. Idan ka gaishe shi, kai ma Allah ya karɓi gaisuwa daga gurin Allah. Kamar yadda zo a cikin wannan hadisin na Nisa'i, amma yurdika Allah ya salli alayka ahadun illa sallaitu alayhi ashara wa la yusallima alayka ahadun illa sallamtu alayhi, sallallahu alaihi sallama. Ka ji fa abin da aka samu in ka ne wa annabi salati, ka ne wa annabi salati. Sannan kuma shi da salatin annabi ake cimma dukkanin muradi. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Sayyidina Ubayyu bin Ka'ab, wanda ya zo yake cewa ya Rasulullah, ina yawan yi ma salati, ni ina yawan yi ma salati, nawa zan ma salati, nawa zan sanya salati na a gare ka? Ya ce ya Rasulullah, zan sanya wato dukkanin lamarina in raba shi gida uku, ya zama kashi biyu, kashi biyu ga baki ɗaya zan ba da shi salati a gare ka. Ya ce idan ka daɗa fa huwa khairul lak. Ya ce to rabi fa? Ya ce wa in shi'ita fa huwa wa in zitta fa huwa khairul laka, idan ka ƙara shi ya fi ma alkhairi. Ƙarshe ne ya ce to ya Rasulullah, zan sanya duk lamari na ga baki ɗaya salati a gare ka. Ya ce izan tukufa hammuka wa yukfaru zambuka, a yayin nan duk wani baƙin cikinka za a isan ma, kuma za a gafarta ma zunubanka. Shi yasa babban waliyin nan Shehu Muhammadu Gibrima, saboda wannan salatin sai yake cewa in kaga kana cikin baƙin ciki, baƙin ciki kullun ƙaruwa yake, ga baƙin talauci, ya ce baka zama mai yi wa annabi salati ba. Tunda dai har ya ce a yayin nan za a isan ma da damuwarka, za a gafarta ma zunubanka, to in kaga to baka yi salatin da yawa ba. Amma in dai ka yi salatin da yawa, ka yi salatin, ka yi salatin, ka yi salatin, to sai an kore ma bakin ciki kuwa, sai an kore ma talauci. To yan uwa, mi ta salati shine maganin talauci a wannan zamanin. In talaucin ya talauci, kai ta salatin, kai ta yi, kai ta yi, amma ba kai ta yi don Allah, kai ta yi lillahi billahi, hidima ga manzon Allah, kai ta salatin, ko Allah ya baka ko kai ya baka, kai dai kai ta salatin. In ka kai mukamin ka zama musalli din, ka zama ka kai mukamin salatin, to wahalar da duniya ka gama ta, zunubanka kuma Allah ya yaye ma albarkar sayyidina Rasulullahi. Saboda me? Saboda ya faɗa izin tukfa hammuka wa yukfaru zambuka. Shi yasa ƴan uwa mi ta salati. Kuma in kana yawan salati, to addu'a ka za ta tafiya, Allah yana karɓarta. Yawanci da zaka ce ka yi addu'a, kin yi addu'a, yake ce ƙarshen ta ta rasa miji, kina ta addu'a shiru, ba kya yawan yi wa annabi salati ne. Kai ma ka ce ka yi addu'ar, ka yi addu'ar, ka yi addu'ar shiru, ba ka yawan yi wa annabi salati ne. Ba gurin masu yi wa annabi salatin muke zuwa mu ce ai mana addu'a ko ya ɗaga hannu shikenan ya shafa. Kawai ɗaga zai, ko minti ɗaya ba zai sauke, kuma sai ka ga abin. Sun yi wa annabi salati, sun ba annabi, sun ba Allah, kai ma ka ba Allah, ka ba annabi, kai wa annabi salati ka gani. Dan ita ƙofar Allah a buɗe take. Ƙofar Allah a buɗe take. Duk wanda ya ji Allah sai ya buɗe masa. Kuma ya ishe mu idan ka ne wa annabi salati, kullum za a dinga kai sunanka gurin annabi. Wannan ya isa ka san wato alfarma ta salati, girman salati. Idan kana salati kana gaisuwa ga manzon Allah, to kullum za a dinga kai sunanka gurin annabi. Shi ne yake faɗa a cikin hadisi na ashabu sunan, yake cewa fa aksuru salata alayya. Manzala yake cewa ku yawan ta yi min salati, ku ta min salati. Fa inna salatakum tuqrabu alayya, domin salatin ku fa ana bujuro min, ana kawo min salati. Sahabai suka ce ya Rasulullahi, wa ba'dal mauti, har bayan an koma ga Allah ana kawo ma salati, salatin ya ce wa ba'dal mauti. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai fa kuwa ba irin ta kowa bace. Shugaba sallallahu alaihi wasallama komai Allah yi masa nasa daban, ba irin na kowa ba. Saboda shi ba irin kowa ba ne. Muhammadu basharun wa laysa kal bashar. Mutum ne amma ba irin kowa ba. Shi yasa Allah, shi Allah ya yi shi daban. Ya fi kowa, ba za ka daidaita shi da kowa ba. Shi yasa za ka ji Maulanmu Shibra yana cewa fa kullu kabirin indahu lasagiru. Duk wani babba wanda za a ce babba ne, to sai dai ba faɗa annabi ba. Ana faɗar manzon Allah to yayo ƙasa.
Duk wanda aka faɗa ana faɗar annabi to ya yi ƙasa, wanda kuma ya fika yin ƙasa a gaban manzon Allah ya fika yin ƙasa, to wannan kuma ya fika girma, shi ne girma. Shi yasa duk wanda ya je Madina, ya je Madina, to ya in ka ce ya je bara ya je ya yi daidai. Duk wanda gari ya shiga Madina to kamar ya je bara ne, saboda ya je wajen da dole sai ya nema a wannan waje. Annabawa ma a nan suke nema, daga nan ake musu madadi. Balantana waliyi, duk wanda ya je Madina ya je ƙofar annabi, to daga nan ne ake man madadi. Baka ji Shehu yana cewa ba, zaman turka ba shauƙi anhul mujamma'a bihi jama'a Allahul mafakhira a jama'a. Ka san Shehu Ibrahim ya iya ban annabi, ba za ka ga wanda ya iya faɗar annabi irin Maulana Shehu Ibrahim ba. Ka ji ya ce Muhammadu Muhammadu wa Ahmadu Hamidu Bashirun Nazirun Daigamun ayyu daigami sallallahu alaihi wasallama. To don haka wato a cikin hadisin yake suke ci har Rasulullah har bayan an koma ga Allah ana kai ma salatu mu. Allah ya ce fa inna Allah harrama al-arda an takula ajsadal anbiya'i. Su annaba ba irin kowa ba ne, balantana sayyidina Rasulullahi. Idan kai masa salati za a kai masa salatin, za a ga shugaba wane dan wane ya Rasulullahi ya nema salati. To me ya kamata gare mu in banda mi ta salati, mi ta yin salati, mu batar da yawon mu cikin salatin manzon Allah. Yanzu ko wani babba ne a unguwarku ko a garinku ko a ƙasa ko a duniya, a ce a ce ana kai sunanka, a za ka dinga jin daɗi. Ai wane kaza da kaza, wane ai masoyinku ne ya ce a gaishe ka, sai kana jin daɗi an mika gaisuwarka. To ka yi tunani duk sanda kai salati fa za a kai sunanka gurin shugaban halitta. Duk sanda kai gaisuwa ga manzon Allah za a kai sunanka zuwa gare shi. Yana cewa inna lillahi mala'ikatan sayyahina fil ardi yuballighuni an ummati salam. Ubangiji yana da wasu mala'iku, su yawo suke akan ƙasa, su wayannan mala'iku din su buga nan su je nan su je nan, ba abin da suke nema wanda zai gaishe da manzon Allah. Su ji su ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shi sa yan uwa mu kai mutuƙa cikin yin salatin annabi. Sannan abu na gaba wanda yake kanmu yake kan kowa da kowa shine girmama annabi. Girmama shi, ganin girman alƙadarinsa, wannan wajibi ne akan kowa. Wajibi ne akan kowa ya girmama sayyidina Rasulullahi. Kullum ina faɗa, duk abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai yi umarni ga janabi na sayyidina Rasulullahi, sai kaga Allah shi yake fara wannan abin. Kaga salati sai bayanin shi yake kuma ku yi. To shi ma girmama manzon Allah sai muga shi ma Allah yadda yake girmama annabi. Yadda Allah yake girmama annabi. Kaga dai Allah baya faɗin sunansa shi da shi ya kira shi da sunansa alami. Sabani yadda yake kiran ragowa annabawa, ya Ibrahimu, ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna, ya Yusuf. Haka zaka ji Ubangiji tabaraka wa ta'ala Yusuf a'rid an hadha. Haka zaka ji Ubangiji yana ta faɗa cikin Alƙur'ani. Amma in yau zan shugaba sai duka je na gaya masa martabarsa. Ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyu, ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil. Inda ka ji ma ya faɗi sunansa sai ka ga yana faɗi sunan sai ya gaya masa wata irin sai ya faɗi martabarsa tukunna. Saka ja cewa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Da ya ce Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Dan haka ‘yan uwa, wato mu kai matuƙa cikin girmama janabi na Sayyidina Rasulullahi. Shi yasa sai Allah ya ce lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu.
Allah ya ce wato azziruhu, bayan kun imani da shi, wato azziruhu. Malamai sun yi magana akan menene shi wannan at-ta'zir din. Yawan malamai sun tafi akan cewa ma'anarsa at-ta'zim, wato girmama annabi. Sai kun girmama sayyidina Rasulullah matuƙar girmamawa. Shi yasa shi ba a faɗin sunansa kawai cikin nishaɗi, a sai ka nutsu sunan nasa ma sai ka girmama shi. A nan ne nake nasiha ga masu yabo. In an zo ana yabo, ka san me za ka gaya wa annabi. Don ko kalma ta yabo ce, ba kowace ake raba ta ga janabi na sayyidina Rasulullahi ba, sai ka halaka. Ba kowace kalma ake raba ta ga annabi ba. Baka ji Shehu Mushebra yana cewa unazzimu durran lafzi fi zikir wasfihi ba? Sai na wato lu'ulu'u na lafazi nake tsarawa gurin yaban annabi. Saboda hadara ce, halara ce mai girma, hadara ce wadda take abin girmamawa. Hadaran manzon Allah hadara Allah ce. Kowaye kai, kowaye ke, ko kai babba ne ko kai ƙarami ne, idan kai wasa a hadaran manzon Allah, Allah ba ruwansa, Allah shafe ka zai yi. Shi yasa sai an yi ta'azimi, sai an girmama janabi na sayyidina Rasulullah. Kuma girmama shugaba sallallahu alaihi wasallama ya hada da girmama duk abin da ya shafi manzon Allah, sai ka ga alƙadarinsa. Daga cikin babban abu wanda yake na annabi sallallahu alaihi wasallama kamar alqur'ani, sai ka girmama alqur'ani. Shi yasa kana wasa da alqur'ani sai ka tafi ƙofar ridda. Saboda alqur'ani hadara ce ta manzon Allah. Sai ka girmama duk abin da aka ce annabi ya zo da shi. Sai ka girmama masoya annabi. Duk wannan yana daga cikin girmama sayyidina Rasulullahi. Sai ka girmama annabi. A inda za mu ɗauki samfur na girmama shugaba sallallahu alaihi wasallama, to a gurin sahabbai ne. A inda za ka ɗauki samfur na girmama shugaba sallallahu alaihi wasallama, to a gurin sahabbai ne. Sai ga ya sahabbai suke, wato suke girmama janabi na sayyidina Rasulullahi, wanda aka ce idan suna hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka annama ala ru'usihim tayr, kai ka ce tsuntsu ne a kansu, shiru suke yi. In ya umarce su gaggawa suke yi wajen bin umarninsa. Idan ya hane su ga abu kuma shi kenan. Yana umarta kana gani fa, saboda wato su sahabbai za ga idan akan umarnin manzon Allah, saboda ganin jefa kawunan suke cikin halaka, in dai a cikin bin umarnin manzon Allah ne su tafi yaƙi su mummutu, amma kuma duk wannan aljanna ne ma a cikinsu suke ji, kamar jin suke a cikin aljanna saboda ta'azimi da suke ga janabi na sayyidina Rasulullahi. Don haka ɗan uwa, sha'anin shugaba sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda yake mai girma da gaske. Sannan kuma ku ji nauyin manzon Allah. Shine zaka ji Shehu Ibrahim yana cewa waƙir wa azima, ku ji nauyin manzon Allah kuma ku girmama shi mutuƙar girmamawa. Waƙir wa azima, hadara ce wadda ba ta ba fada ce. Ka san fada yanzu ko a zahiri in ka je fada ai ba a wasa a fada ko, to balantana fadar Allah. Ita hadaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai fadar Allah ce, fada ce ta Allah. Shi yasa hadarar ba ta karɓar wasa. Da haka yan uwa nake kira gare ku ga kaina, mu tsaya mu kula, wato mu kula da addini, mu ajiye dukkanin wani wasa, mu kula da addini sosai.
Kowa ya san gaskiya, wanda ya saba ya san ya saba. To kowa ya komo mu haɗu mu dawo kan hanya. A ƙarshe kuma abin da zan kira 'yan uwana gare shi shine soyayya tsakanin 'yan uwa. Soyayya tsakanin 'yan uwa. Shi addini wato yana daga cikin asali min usulid dini shine haɗuwar kan 'yan uwa, kar a samu rabuwar kai. Duk a yayin da ka ganka tsakaninka da ɗan uwanka, wancan ba kwa shiri, wancan akwai wani ɗan ƙaiƙayi tsakaninka da shi, wancan ba kwa shiri, wancan bai mun ba, wancan bai mun ba, shaida ce na cewa soyayyar manzon Allah ma bata girku a zuciyarka ba. To yanzu soyayyar ƴan uwa baka gama da ita ba, baka fi ƙarfin shedan ba, baka fi ƙarfin nafsinka ba. Ɗazu na zo na tarar sai dina zancen a kashe nafsu. To baka fi ƙarfin nafsinka akan ta samu soyayyar ƴan, ka samu soyayyar ƴan uwa ba, ya kuma soyayyar manzon Allah za ta girku a cikin zuciya? Ka san ita soyayyar manzon Allah haske ce. Haske yana haɗuwa da duhu? Yanzu a ce in ka shiga nan wajen akwai duhu akwai haske, zai yiwu? Ko kuma nan ai ka ga na cikin nan wajen akwai ruwan zafi akwai ruwan sanyi, dole wani zai kashe wani. To haka soyayyar manzon Allah take, haske ce a cikin ruhi. Idan ta zo zuciya, in dai akwai ƙin mutane a cikin zuciya, akwai girman kai, akwai hassada, akwai jin nini ne ko takama da ilimi, saboda ina da ilimi ina jin nafi kowa, ko ni dan ni dan wane ne, dan ni alhaji wane ne, ko dan shehu wane ne, ina jin nafi kowa. Wannan aibuka ne na nafsu. To soyayyar manzo Allah ba ta zauna a wannan zuciyar ba. Ba ta zauna ba. Na sai dai kai ta faɗa a baki, kai ta da'awa, amma yadda dai ake buƙatar soyayya, in soyayya ta girku a cikin zuciya, to sai kaga za ta kori hassada kwata-kwata, za ta yi wa hassada. Zuciyarka sai zama ba za, inda kowa zai zama miloniya a garin kai kaɗai sai ka jinga jin ma daɗi, ba za ka yi hassada ba. Ba za ka ji kana ƙin wani ba. Ba za ka ji balantana kuma haka koma ɗaki ka dinga addu'a, kana addu'a ta sharri akan wani. To wannan kuma taɓewa kenan. Ka koma kai kuma ba kada aiki sai addu'a, shikenan ka ne wani addu'a, wani ko ya talauce ko ya mutu ko ya halaka ko wai shi wai jifa. La ilaha illallah ma. Kuma wai abin da ake ba fa wani John ko wani can kabila ake wa ba, ko waɗan uwansa musulmi za ga wai ane wa haka. To ina taɗuwa irin wannan su mai suna Muhammadu washi zai zauna a ɗaki kuma wai neman wani wata addu'a wadda niyyar wani sharri. To kaga wannan gabaki ɗin zuciya ta ɓace, ta ɓace, babu soyayyar annabi yadda ya kamata a cikin zuciyarsa, kuma bai amsa sunan ya zama hakikanin almajirin Shehu Tijjani ba. Dan almajirin Shehu Tijjani ba haka suke ba, almajirin Shehu Ibrahim ba haka suke ba, na ba haka suke ba. Shi yasa ƴan uwa mai ƙoƙari a haɗa kai a yi soyayya tsakanin ƴan uwa. Idan ka ji ka da wayannan aibuka na nafsu, wato girman kai, ƙin mutane, hassada da sauran abubuwa, da in wani abu na kamar wanda na cuta ya samu wani ko rashin lafiya ka ji kana manna, to ka kula da kanka, ka je ka nemi magani. Sai a je a nemi magani, ko ka koma kai ta zikiri, kai ta salati, kai ta karatun alƙur'ani, kai ta yi har ya goge ma wannan ciwon, ko kuma ka samu wani shehi, shehi, shehi mai sunan shehi za ka samu. Ana ji na? Ka samu shehi murabbi na Allah wanda yake da izini na jan halitta zuwa ga Allah, ka kama shi ya goge ma wannan tsadar, duk wannan tarkacen zuciyar naka ya wanke ma shi. To abin da za ka yi kenan. Haka ‘yan uwa mu haɗa, mu yi soyayya tsakaninmu da ‘yan uwa, mu haɗa kanmu, mu haɗa kawunan mu soyayya tsakanin ‘yan uwa. Sannan kuma ‘yan uwa mu kula da ɗariƙar Tijjaniya.
Mu riƙe sha'anin ɗariƙa, mu kula da lazuminmu na wazifa da zikirin juma'a, sannan kuma mu riƙe sharaɗan ɗariƙa. A kullum ina faɗa, ita ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce ta manzon Allah. Idan ka duba littattafan ɗariƙa irin su Rimahu, irin su Manahilur Rashadi da sauransu, abin da ake bayani za ka dana cewa ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙar annabi ce, ɗariƙa ce ta manzon Allah. Shehul Islam yana cewa wa in qulta harzal wurdu na haju Muhammadin, aqulu na am wurdi li nail safai, famal wurdu illa zikrullahi wahdahu, tusalli ala al-muhtari khairu wara'i, fama fihi zikru shaykhi aw zikru ghairihi, fa wurdi li da'il abdi aini dawa'i. Idan ka ce wai shi ta wannan ɗariƙa ɗariƙa ce ta manzon Allah, sai in ce ɗariƙar annabi ce, saboda ba wani abu ne a ciki ba daga zikiri sai salati sai hailala. Ya ce a cikin ɗariƙan nan babu ambaton Shehu Tijjani a ciki. A duk cikin auradan ɗariƙa babu wani waje da aka ce mu zauna mu dinga kiran sunan Shehu Tijjani ko sunan Maulana Shehu Ibrahim ko wanda ka cikin shehunan mu, babu. In ka ga wani yana yi wannan kuma ba mu san kuma inda ya ɗauko wannan abun ba. A duk cikin ɗariƙa daga kiran sunan Allah sai ambaton annabi, daga istighfari sai salati sai la ilaha illallah sai karatun alkur'ani, shine abin da yake cikin ɗariƙa, shine abin da yake ciki. Masu ku a ciki ba sani ba ne, a ba sani ba ne, rashin sani ne. Kawai dan kaga musulmi ya je yana shaye-shayensa yana shirman, zaka ci haka musulunci yake. To ita ma ɗariƙar haka take, ɗariƙa ce fes, ɗariƙar annabi ce. Shi yasa mu da muke mu riƙe ta hannu bibbiyu, ka kula da sharaɗanta. Kullum ina faɗa, idan ya zamo kana ɗariƙar Tijjaniya amma baka lazimi, baka wazifa, baka zikirin juma'a, baka zama batijjani ba. Duk riƙe carbinka, kai ba batijjani ba ne. Idan ku sallah ce baka yi, to baka zama ma musulmi ba, ballantana ka zama batijjani. Dan yuɗali kullum muslimin, haka Maimunatul Muridi ya ce. Kuma yana da cikin sharaɗan wannan ɗariƙa, kamar yadda Maimuniyatul Muridi ya faɗa, yake cewa kaza ka fi ilma biyal hadi amar wa tarku ma anhu nahana wa zajar. Yace daga cikin sharaɗan ɗariƙa a dunkule, yace aikata duk abin da manzon Allah ya zo da shi, ka dinga aiwatar da shi, kana musalluwa zuwa gare shi, kana aikata aikin annabi, da kuma hannuwa ga barin duk abin da manzon Allah ya hani ga barinsa. To da haka ‘yan uwa mu tsaya mu nutsu, mu nutsu kan wannan ɗan filin na duniya ya ruɗe mai shagalatar da mu. A ƙarshe ina addu'a wanda suka haɗa wannan taro, Allah ya saka musu da alkhairi. Babanmu liman, Allah ya ƙara masa lafiya. Kuma wannan gari na Kankiya, Allah kawo zaman lafiya da Kankiya da kewayenta da Katsina gaba ɗaya. Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu zama lafiya. Allah kuma ka ɗaukaka musulunci. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah ka ƙasƙanta kafirci. Allah ka shafa kafirci. Allah ka shafa kafirci. Allah kuma ka kiyaye imaninmu. Duk abin da muke tsoro Allah ka ije mana. Duk abin da muke tsoro Allah ka ije mana. Allah ka san bukatunmu da na duniya da na lahira. Ban mu da kowa ya Allah, amma muna da annabi. Allah ka ba mu annabi, ba ma jin kowa a ranmu sai manzon Allah. To muna tawassuli da annabi, Allah ka biya mana bukatunmu. Allah ka laddafa wa bayanka. Allah ka yi wa al'umma liɗifi. Kuma ‘yan uwa a dinga taimakawa al'umma. Ina kira ga ‘yan uwa a dinga yin taimako, musamman yanzu da maulidi ya zo. Yana da kyau a yanzu a gurin maulidanmu a dinga taimakawa maƙota da ‘yan uwa, saboda halin da ake ciki a yau. Halin da ake, kowa san halin da ake ciki. To da kan dan samu a dinga taimaka wani, za a gan shi kamar da abin, amma duk ƙarfin hali ne, ɗan uwanka ne. Aka ku dinga taimakawa ‘yan uwa. Yawwa, a dinga taimako. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة بها تحفظنا وإيالنا وكافة المسلمين من شر الكفار وغيرهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.